BY ta maka El Mu'az a kotu kan zargin barazana da rayuwa. Baba Ari ya tattaka malamar Islamiyyar da ta daki 'yarsa. Mawaƙiya kuma jaruma a Kannywood Amina Abdullahi, wadda aka fi sani da Ummi BY, ta maka fitaccen mawaƙin nan El Mu'az Muhammad Birnuwa a kotu kan zargin tsoratarwa. Ta shigar da ƙarar ne a babbar kotun majistare da ke unguwar Rigachikun, Kaduna, a ranar 29 ga watan Satumba, shekara ta 2022, ta hanyar lauyanta Abdulsalim Umar na cambar MT Muhammad Anko, Pinnacle Chambers, da ke kan titin Alƙali cikin garin Kaduna. Sammacin ƙarar wanda mujallar fim ta samu kwafinsa ya nuna cewa Ummi ta yi ƙarar El Mu'az ne bisa babban laifin barazana, direct criminal complaint for the offense of intimidation, wanda ya saba wa sashi na 377 na kundin Penal Code na jihar Kaduna na shekarar 2017. A sammacin jarumar ta faɗa wa kotun cewa ita mazauniyar garin Birnin Yara ce, yayin da El Mu'az mazaunin unguwar Kaji ne da ke garin Kaduna, don haka kotu na da hurumin sauraron ƙarar. Ta ce a ranar 2 ga watan Satumba shekara ta 2022 ta kira wanda ake ƙara a waya domin su gaisa a matsayinsa na abokin hulɗarta. Amma sai kawai ya shiga surfa mata zagi tare da yi mata barazana sai ya sa yaransa sun kashe ta, kuma babu abin da za a yi tunda yana da iko a cikin al'umma. Sammacin ƙarar da Ummi ta kai El Mu'az ta ƙara da cewa a ci gaba da barazanar da ya mata da misalin ƙarfe 9 na dare a ranar 22 ga watan Satumba, sai ga wasu 'yan daba ya turo mata har gida domin su ɗauke da su tafi da ita zuwa wani waje da bata sani ba. Amma wasu bayan Allah suka taimaka mata suka hana in iska shiga gidan. Yanzu wadda ke ƙarar na fargabar fita daga gidan saboda tsoron kada wanda ake ƙarar ko yaransa da ya ɗauka su kai mata hari ba tare da wani dalili ba, in ji lauyanta. Ya ce a yanzu haka El Mu'az yana nan yana neman Ummi ruwa a jallo akan tunanin cewa shi wani isasshe ne wanda ko me ya aikata ba a iya yi masa komai. Lauyan ya nuna wa kotun cewa wannan abu da ake zargin El Mu'az da aikatawa babban laifi ne wanda ya saba wa sashi na 337 na kundin Penal Code na jihar Kaduna na shekara ta 2017. Kafin a kai ga sammacin, mujallar fim ta kawo labarin abin da ya haddasa wannan rigima, inda har mawaƙan suka zargi juna da laifuka masu kama da juna. Ummi ta zargi El Mu'az da ƙoƙarin yin kawalcinta, ita kuma ya zarge ta da neman sa da ya haɗa ta da wanda za su samu kuɗi, lamarin da bai yi masa daɗi ba, wanda hakan ya sa ya fita harkar ta. A cikin labaran da suka ba wa mujallar fim, Ummi ta bayyana waƙa ta yi wa wani babban mutum, ta nemi El Mu'az da ya mata jagora a kai waƙar a matsayinsa na babba, inda ya buƙaci ta zo su je. Sai ya kai ta wani hotel da wani mutum, suka zauna suka yi ta hira, da ta tashi za ta tafi sai ya ce ai anan za ta kwana, inda ita kuma ta ce ita ba haka take ba, suka rabu dutse hannun riga, wanda a ce wata daga nan ya fara jin haushinta. Shi ma nasa ɓangaren El Mu'az da yake zantawa da mujallar fim ya bayyana yana da kwafin chatin ɗin da suka yi da take ce masa ya haɗa ta da wanda za su samu kuɗi. Ya ce kamar yaya wanda za su samu kuɗi, ta ce ka gane mana. Ya ƙara da cewa maganar da ta yi masa sautin murya ce, amma yanzu ba sautin. In an danna za a ce ka nemi wanda ya turo ya sake turowa. Amma amsar da ya bata tana nan, inda ya ce ni ba kawali ba ne, ba na kawalci kuma ba zan yi ba. To a cikinsu dai Allah ya san mai gaskiya. Ita ta neme shi da ya haɗa ta da wanda za su samu kuɗi kamar yadda ya ce, ko kuma shi ne ya nemi kawalcinta kamar yadda ta faɗa. Amma dai wannan ne sanadiyar saɓanin mawaƙan, wanda har ya kai ga yayi wata wallafa, ita kuma ta yi masa martanin da bai masa daɗi ba. Ya kira ta ya zazzage ta, ita ma ta rama zagin. Ƙarshe har ya tura ta saƙon da yake cewa sai dai in ta daina yawo a garin Kaduna, za ta ga abin da zai yi mata. Baya ga haka, Ummi ta wallafa bidiyo a shafin da na TikTok tana bayyana duk abin da ya same ta mawaƙi El Mu'az ne, inda ta ƙara da wallafa sautin muryar shi da ya ce a tura mata.
Ina son duniya ta sani cewa idan har na ga wani abu ya same ni, to daga El Mu'az ne da yaransa. Domin kai da bakinka ka furta min cewa sai da in zan ƙare rayuwana har abada a gida, kuma yaranka har kirana suke kuma suna
Possible ka tura ma Ummi wannan voice note ɗin. Na rantse da martabar manzon Allah, sai dai ta daina yawo kwata-kwata a rayuwarta. Ko Kano ko Kaduna ko ina.
Na yarda cewa a duniya babu wanda zan ji tsoro da ya wuce Ubangijin da ya halicce ni, mahaliccin sammai da ƙasai. Kai El Mu'az, kai ba kowa bane kuma kai ba komai bane. Face ɗan adam kamar ni wanda Allah ya halicce mu. Na gode ma Allah tun da nake ba a taɓa jina da wani ba. El Mu'az, ina so ka riƙe girman ka. Da kake min barazana da rayuwata. Ubangijin da ya halicce ni shi kaɗai zai iya ɗaukar rayuwana, ba wani ɗan adam da. Ku fita daga sabgana, kai da yaranka, ka ja musu kunni, ku fita daga sabgata.
A nan kuma, makarantar Ummu Salama Islamiyya da ke unguwar Mubi Ƙofar Nasarawa a jihar Kano ce ke zargin fitaccen ɗan wasan barkwancin nan na masana'antar fim ta Kannywood, Baba Ari, da dukan wata malamin makarantar Islamiyyar. Hukumar makarantar na zargin Baba Ari da dukan malamin mai suna Safiya Nasir bisa dukan yarsa da ta yi. Freedom Radio ta rawaito cewa malama Safiya Nasir ta ce tana zaune a cikin aji ta biya musu karatu, sai yar Baba Arin take cin cingam tare da wata ɗaliba a kusa da ita. Bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana kan su daina cin cingam a aji. Saboda haka sai na ce ta biya karatu, sai ta ƙi biyawa. Ni kuma sai na ɗauki bulala na dake ta kusa da ita, amma ita Hafsa sai ta ce ba za a dake ta ba. Har muka yi sa'insa. Ina fara yi mata bulala sai ta zube a ƙasa wanwar da nufin ta tayar da aljanu. Ina cikin tafiya ne sai ga mahaifinta ya zo yana cewa, ke Hafsa, waye da keki? Wace malama ce ta da keki? Ana faɗa masa kawai sai ya janyo ne ya kifa mini mari, ya fara taka bayana da takalminsa. Haka zalika hukumar makarantar ta ce ba za ta yadda ba sai ta ɗauki mataki. Freedom Radio ta rawaito cewa da aka tuntuɓe shi a nasa ɓangaren, Ari Baba ya ce ya yadda ya yi kuskure kuma ya amsa laifinsa, inda ya ƙara da cewa ya gana da mahaifan Malama Safiya ya kuma ba da haƙuri. Sai dai kuma Baba Ari ya yi rantsuwa da Allah cewa shi bai dake ta ba, inda ya ce gefen ɗan kwalinta kawai ya daka.
Yayin kuma da ake bikin ranar malamai ta duniya, wata malama ta sha ƙasa bayan da wani jarumin wasan kwaikwayo ya buga ta da ƙasa bisa zargin ta da kiɗiyarsa. Ko da yake wannan jarumi ya ce bai kai ga duka ba, domin gefen ɗan kwalin malamar kawai ya doka, amma ta faɗi ta suma. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Wannan lamari dai ya faru ne a Islamiyyar Ummu Salama da ke Mubi kusa da ƙofar Nasarawa a nan Kano, inda ake zargin mahaifin wata ɗaliba kuma jarumi a masana'antar Kannywood da aka sani da Ari Baba ya huce haushin dukan ‘yarsa da aka yi akan malamar da ake zargin ta doki ‘yar tasa. Lamarin da ya sanya ita kuma hukumar makarantar Ummu Salama Islamiyya ta ce san ba za ta lamunci wannan lamari ba. A cewar shugaban makarantar Malam Ahmad Abdulaziz Abdullahi.
Gaskiya mu bamu nemi sulhu ba. An tambayi shi mahaifin wannan yarinya, ya nuna cewa ya goyi bayan mu malaman makaranta. Mu ko malaman makaranta, tsofaffin malaman da waɗanda muke ciki a yanzu, dukan mu mun yi ijma'i cewa bamu yadda da wannan abun da aka yi ba. Barin wannan abun shi zai buɗe dama a kowace makarantu a ci gaba da cin mutuncin mutane, har ya kai an waye gari ba wani wanda yake da ilimi na addini da zai yi sha'awar zuwa islamiyya koyar da 'ya'yan wasu saboda cin mutuncinsu da ake yi.
Malama Safiya Nasir ita ce malamar da ake zargi shi Ari Baba ya jibga. Ta ce ‘yar tasa ce ta yi laifi, ita kuma ta hukunta ta kan dokokin makaranta, amma dai daga baya ta tayar da aljanu, lamarin da ya fusata mahaifin wannan yarinya.
Ina zaune a aji ina musu ƙari, bayan na gama na ce su biya min, sai suka biya min, sai take cin tungon. Sai na ce mata ita da wata kusa, sai cewa ne Hafsa, ba Malamin Suleiman ya muku magana ba? Sai na ɗauki bulala na zana ɗaya da na zane ta, ita ma na zo na kita, sai ta riƙe ta ce wallahi ba zan dake ta ba. Sai cewa ne ni kuma wallahi sai na dake ki. Ta riƙe min hijabi na, na ƙwace dai sai na dake ta. Ina fara yi mata bulala sai ta zube a ƙasa, wai aljanu take. Na to ina tafiya sai ga baban su ya zo ya ce ki Hafsa, waye da ke ki, wata malamar ce ta dake ki? Yana faɗa mai kawai sai ya jawo wanda yana jani, kawai sai ya kifa min mari, ya fara taka bayana da takalminsa.
Sai dai a cewa fitaccen wancan jarumi wato Ari Baba da ke ƙoƙarin komawa shago ya ce ya yadda ya yi kuskure, to amma fa gefen ɗan kwalinta kawai ya doka.
An samu matsala kaɗan, mun zo mun zauna da iyayen yarinyar a jiyan a police station, an yi maganganu, an tattauna, kuma na nuna na ansa laifina, na yi kuskure. Wallahi kudirar karkare da karkara da wuyan da yake da suna dan kwalinta na baya na daga haka, sai ta koma gefe, sai suka zo suka riƙe ni. Na ciya za ta zo ta yi wani, sai aka ce a ai kaji kaji abin da ya faru.
To ai dama tsakanin kwai da dutse ma sau ɗaya tak akan buga, sai dai Allah ya kiyaye gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.